Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa. Shirin da kan zo muku a tashar Baraya Communication da ke shafin YouTube channel da kuma Facebook. Nuhu Abubakar Dambowa nake farin cikin kasancewa da ku. A wannan karon muna tare da Alhaji Abubakar Shehu Wamakko, tsohon daraktan kuɗi na ƙaramar hukumar mulkin Kebbi da ke jihar Sokoto. Ya yi ƙarin haske kan sha'anin matasa da kuma al'umma baki ɗaya.
Matasa mutane na cikin mutane waɗanda ka huɓɓasa, wanda ana iya cewa su a ƙashin bayan kowace al'umma. Kusan waɗannan su ake cewa matasa. Misali, muna da labari daga uwaye misali. A gaskiya abubuwa sun canza sosai, akwai bambanci na ƙuruciya da ya an ka kwatanta da yanzu. Duk da yake yanzu an samu wayewa ta shigo, akwai civilization, wayewa ta shigo sosai cikin al'umma. Amma can dole irin yadda an kai ƙuruciya, wasannin nan da an kai na ƙuruciya na gargajiya, irin su ƴan lunƙayye da aka yi, ƴar ɓoyal da wasa alali da aka yi, harkar dai gargajiya da yawa. Yanzu kusan matasa gaskiya waɗanda ka tasowa masu ƙuruciya ba su irin waɗannan abubuwan na al'ada, duk kusan an mance da su. Yanzu ko da yaro ka tashi yana da shekara 4 ko shekara 5 yana nursery, da ya gama nursery yana firamare, da ya gama firamare yana secondary, so bai da lokacin ma da shiga waɗannan abubuwan har zuwa na university. Bai da lokacin da yaka irin waɗannan wasannin, saɓanin can da inda an kai to. So gaskiya akwai bambanci tsakanin ƙuruciyar da an kai da da kuma wadda ake ciki yanzu. To alhamdulillahi, a sha'anin siyasa abu na wanda ya zo da sabon salo, wanda yake kusan ba Sokoto ɗaya ba, ko ina matasa suna a ƙashin bayan siyasa, suna ka tallata, suna ka yaɗa ta, kuma su an riƙe da ita. Wanda mu a nan jihar Sokoto, alhamdulillah, duk da yake muna da addini sosai, matasanmu gaskiya akwai addini sosai. Duk abubuwan da muka yi za ka ga akwai addini ciki. So amma matasanmu suna harkar siyasa wanda wani lokaci ana iya cewa ya saɓa ma tunani, misali ga irin wanda aka ɗauki siyasar ba ta kai can ba. Mu matasa in muna siyasa za ka ga muna yin ta bakin rai bakin fama, wanda su manyan ma da suka yin siyasar, wanda an riƙe da ita da suka samu yin siyasar, za ka ga su can kusan ana iya cewa kansu haɗe yake. In ka ga sun haɗu wuri, za ka ga suna gaisawa, suna wasa, suna dariya. Sai ka yi tunanin ma kamar a fatin su guda ko kuma babu wani bambancin siyasa tsakaninsu. So amma mu matasa za ka ga wanga yana faɗa da wanga, wanga bai magana da wanga, wanga bai da jituwa da wanga saboda sha'ani na siyasa. So amma duk da yake ana samun ci gaba sosai ga sha'anin siyasa, matasa sun fara fahimtar cewa wayannan abubuwan ba daidai na ba. In kana siyasa fatin ka daban, wanga fati ne daban, bai hana ku yi hulɗa, bai hana ku yi kasuwanci, bai hana ku yi zumunta, bai hana duk abin da za ku yi ku yi na hulɗayya. Tunda fati dai kowa yana yi na don biɗar abinci, kuma kowa ra'ayi na na siyasa, babu mai iya hana wani shi ra'ayin shi. So amma gaskiya akwai buƙatar matasan mu su ƙara gane cewa ita siyasa abu na wanda zai zo ya wuce. Kuma in ka yi nasara, ka yi nasara, in baka yi nasara ba, baka yi nasara ba, ba shi ya nuna wai bakin rayuwa annan ba. Abu na wanda yau wanga na nasara, gobe wanga ya nasara, ko kuma kai ka taimaka yi nasara ga siyasar, ya zan wanga bai da nasara ba ya hi ka rabo ciki. Sai ka ga an to an yi kuma ya hi ka samun amfaninta. So akwai buƙatar gaskiya matasanmu su kula sosai irin waƴanga abubuwa, a mai da hankali, ya kasance mun san mina na ma a siyasar, sannan ya aka yanta, sannan in an yi ta ta ƙare, mi an mataki na gaba. Gaskiya akwai buƙatar mutanenmu su san da waɗanga matakai, san cewa ba wai da an yi siyasa an ƙare ba ka yi nasara ba iyakar rayuwa annan, ko kuma a'a, In ka baka magana da wanga don shi ya kashe ka zaɓe ko wani abu irin haka, ba haka rayuwa take ba. Eh to, gaskiya wanga mataki na guda biyu. Na farko dai, dole matasanmu su san cewa shi aikin gwamnati ba a iya ɗaukar kowa shi, kuma ko da an ɗauki kowa ɗin, wagga rayuwa da ake ciki misali bai iya riƙe ka, musamman in iyali ka tara iyali, tunda rayuwa tana tafiya a kaɗan kaɗan. In an ka kula yanayin sha'anin aikin gwamnati yanzu abubuwa sun canza sosai. Ƙila ko an ɗauke ka aiki, albashin da aka baka bai iya riƙe ka irin wadda rayuwa take da tsada. Sannan kuma ita sana'a kowace iri ta, to sirri ta ga mai ita. Wanda in ya faɗa ma sirrin da a ciki, komi ƙanƙantarta, za ka yi mamaki. Saboda haka ba mu da wata hanya da ta hi mu riƙe kasuwanci. Ƙwarai aikin gwamnati yana da amfani, yin karatu yana da amfani, amma mu sani ko da muna aikin gwamnati ya kasance muna da wata sana'a wadda mun ka riƙe, wadda za ta tallafa mana sosai ga sha'anin rayuwa yau wadda ake ciki. Sannan kuma alhamdulillah mu nan Sokoto gaskiya duk da mahi yawan matasanmu can inda an ka hito ba su ɗauki sana'a wata hanya ba, misali babu ruwansu da sana'a, ya ƙare a yi siyasa a ƙare a ba su kuɗi a wuce. To yanzu gaskiya in ka zo wurare da dama za ka ga matasanmu suna kasuwanci, irin in ka tai wurin da aka saisa waya, wurin da aka gyaran waya, za ka ga matasanmu nan birjit ana sana'o'i, ana kasuwanci, ana hada-hada. So amma duk da haka mafi yawa daga cikin matasanmu gaskiya suna zaune suna da tunanin cewa ai in kana aikin gwamnati ko kuma a kayi karatu ga ƙare dole sai an ɗauke ka aiki. So akwai buƙatar gaskiya mu mai da hankali sosai, duk wadda sana'a take kaɗan kada mu rena ta. Duk wadda muka ganin sana'a ƙaramcinta, ba ta da ƙaramci, don ƙarama ita ka fara daga babba. Yau wanda manya-manyan 'yan kasuwanmu da aka gare mu nan Najeriya irin su Aliko Dangote, yanzu sun ka baka labarin inda sun ka fara, sai kai ta mamaki yau ga matakin da suke. So kada mu rena sana'a, ya kasance duk wadda sana'a take ƙarama, to mu ɗauke ta da muhimmanci, mu sa guri gare ta wanda muna tunanin ga matakin da za mu kai, kuma insha Allah in muka yi haka nan Allah zai taimaka. Kamar wadda ka ce, akwai sana'o'i da yawa yanzu waɗanda kana gida ma kakan yin abinka, waɗanda aka ce ma online business, wanda kana gida ma kakan yin abinka. Kuma matasanmu maza waɗanda adda ilimin kwamfuta, ya kamata ya kasance muna horar da 'yan uwanmu matasa mata, ya zan waɗannan sana'o'in ko da suna ɗakunan aurensu ko suna gidajen uwayensu suna iya yin su, kuma ya zan sun dogara da kansu. Kamar misali irin zane-zanen ga da aka yi na harkar stickers da sauransu, duka muna iya koya ma mata ya kasance ko suna gida suna iya yin wannan designing ɗin, su yi wannan zanen, su zo a yi musu printing kuma su sai suwa. Duk irin waɗanga abubuwa da aka yi da online business ɗin ga da aka yi, ki zo kina yaɗa kasuwancin ki ta WhatsApp ko ta Facebook ko ta TikTok ko ta duk dai YouTube, ga su nan. Ana kasuwanci ga 'yan mata na, alhamdulillah yanzu gaskiya ana yi sosai. Za ka ga wasu suna sai da atamfa, wasu suna sai da yadudduka, wasu suna sai da takalma da riguna haka. Duk gashi nan zai business kala kala. Yau ko ɗan uwa gare ki wanda adda shago ko aboki ko classmate ko wani abu dai haka, yana saisa atamhin ne da yadudduka, kina iya magana da shi. Ina da mutane ga Facebook, ina da friends da yawa maza da mata. So ina son in ka ɗauko kaya ka zan ka tura min, ni kuma zan sama in nissa. Ƙila atamfa ana sisi ta 3,000, ya ce to zai sisa miki ita 2,700 ko 2,800. Ke kuma sai ki yaɗa, in ki samu customers sai ki kai ku tayi tare da shi, ko kuma ki ansu kayan ki ba su, ki musu delivery su baki kayan ki. To ta haka nan hanyoyi na masu sauƙi waɗanda za ka ga ana samun hanyoyin da aka dogara da kai, musamman irin wagga rayuwar da ake ciki yau mai tsada. In mun ka riƙe wannan gaskiya, mun ka tallafa ma mata 'yan uwanmu, za mu ga da mu da su duk Mun zama muna da dogara da kanmu, duk irin waɗanga matsalolin da aka samu yanzu insha Allah za su rage. Gaskiya ana samu, kowace irin al'umma ana samun gurɓatattu, ana samun ɓata gari. Amma dai abin da ya kamata mu sani a nan shine ita rayuwa, duk wanda ka taimaka ma ya samu hanyar da zai dogara da kai ne, to kai da ka taimaka mishi ka hi shi jin daɗi. Kuma in yana sana'an nan ya dogara da kai ne, ba zai ƙara dawowa inda kake ba da wata buƙata. Sannan kuma in ka yi mishi don Allah, to sakayyarka tana wurin Ubangiji. Amma fa in ka kawo wani sharaɗi ka sa ciki don ka gane ta mace kila tana da buƙata, ka kawo wani sharaɗi ka sa ciki wanda ya saɓa ma shari'a, ya saɓa ma al'ada, to gaskiya ka sani kai ma kana iya haihuwar mace. Kuma abin nan da ka yi ma wannan yana iya faruwa a yi ma ɗiyarka. Abin nan da ka yi ma wannan yana iya faruwa a yi ma matarka tana gidan aurenka ma. Babu abin da bai faruwa. Saboda haka yadda muke 'yan Sokoto an san mu da yi bisa amana, an san mu da yi don Allah. In mutum zai yi taimako to ya yi shi tsakanin shi da Allah. Kada ka kawo wani sharaɗi wanda ya saɓa ma addini. Kada ka kawo wani sharaɗi wanda ya saɓa ma al'ada. Ka yi ma mutum don Allah, ba don tana mace ba ko wani abu, ka kawo wani sharaɗi wanda ya saɓa. In ka yi mata don Allah, gobe tana iya ganin wata ita ma ta yi mata don Allah. Waccan ma za ta yi ma wata don Allah, to ko da za ka ankara wannan abu ya yaɗu. Amma in ka ce sai ka sa sharaɗi, to ko yaushe fa abin da za ta gani saboda wannan abin na da ta yi ma, ka yi mata wanga abu. Saboda haka ko ba ta yi ma kowa ba, ita ma ai sharaɗi an ka sa mata kamin a yi mata. Abin da ya kamata mu sani dai, a shi ita rayuwa misali ko wace iri ta, ka sani duk abin da ka yi ma wani ba ka son a yi ma mahaifinka shi. Kowa misali yana da mahaifi ne, kuma kowa bai son a zagi nashi mahaifi. Kamar wanda kake mahaifi da mahaifi, su ma waƴancan da kaka ɓaci wa suna da ɗiya kuma suna jin abin da kaka faɗi. Saboda haka in ka zagi mahaifinsu ba su jin daɗi, kamar wanda kai ma an zagi mahaifinka ba ka jin daɗi. Sannan babu tarbiyya, babu ma tsari cikin sha'ani wai don kana wata hanyar sadarwa kana ganin kana da mutane ciki, mutane sun san ka, a yi amfani da kai kana zage-zage kana ɓacin mutane, wannan ba daidai na ba. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da koyaushe mu muka wayar da kan 'yan uwanmu matasa cewa siyasa an wuce a ce wai sai ka ɓaci wane, sai ka ce wane ya yi kaza ko wane bai yi kaza ba sannan za ka amfana ko kuma sannan za a san ka. A'a, ka kawo ci gaban da ɗan takararka ya kawo, ka kawo unhwanin da aga ɗan takararka, ka kawo taimakon da ya yi ma al'umma wanda ya na wancan, ba sai ka ɓace shi ba, ba sai ka zage shi ba. Ka kawo abubuwan da ya yi na ci gaba wa al'umma, sai ka ga mutane sun karɓe shi, ba sai ka zagi kowa ba. Amma yau in ka ce wanga ya yi kaza, ai ka ɓaci wanga, ka yi ma wanga kaza, gobe ma shi wanda kaka talla ya san gobe in ya samu wata matsala da kai kana iya zagi ne. So amma ka kawo ci gaba na ɗan takararka, sai a haɗa da wancan a gani shin da wanga ɗan takararka da wancan wai, sai mutane su yi ma kansu alƙalanci. Yau muna cikin mutane waɗanda kusan kowa misali ana cikin wayewa, mutane sun san abin da a daidai gare su. Da ka kawo ɗan takara da nuna yana da buƙata, mutane za su fara alƙalanci a lalle wane ya yi ma mutane kaza, ai shi yawa wane kaza, shi yi ma mutane kaza. Amma kana kawo wani, za a ce kai, ai wallahi wane bai kula kowa, bai yi ma kowa komi, babu ruwa ne da kowa. So abu na wanda mutane yanzu su ka yi ma kansu alƙalanci. So gaskiya babu buƙata a ce sai ka zagi wanga, ka zagi wanga, ka ɓaci wanga. Mu Sokoto ba tarbiyyar mu ta ba, kuma yau an ka ce wace jiha ta yi kowa zagi ba a cewa Sokoto. Saboda haka bai ko kamata mu ɗauki wagga sabga ba, don mu bata koyi kama da mu ba. Saboda an san mutanen Sokoto masu tarbiyya da kamala, matasan Sokoto koyaushe ana ba da misalai da su. Koyaushe matasanmu da sun kai fice ana ba da misalai da su. Babu zagi, babu cin mutunci, an san su da ladabi da biyayya. Saboda haka muna da matasa da dama waɗanda aka ba da misali da su na jihar Sokoto. So babu buƙatar gaskiya sai mun kama ɓace-ɓace, sai mun kama sannan za a san ka ko kuma sannan za a ganin ka burge mutane. A'a, ka faɗi mina na ɗan takararka ya yi wanda al'umma za su yarda da shi kuma su karɓe shi, wanda saɓanin wancan wanda baka tare da shi, sai mutane su yi ma kansu alƙalanci. So ana ganin gaskiya in mun kai haka duk za mu hutar da kanmu da ɗaukan ma kanmu kayayyakin da ba mu yi musu gobe ƙiyama. Tunda duk waɗanga abubuwa da muka yi muka ganin kamar ana yi kamar siyasa ta ko wani abu, ba haka ba ne. Abubuwa na waɗanda gobe lahira abin tambaya na gare mu lokacin da ɗan takararka da wanda ya sa ka da kai kowa ta ƙarshe kai. So ya kamata mu yi ma kanmu alƙalanci tun nan da muke da dama kamin lokaci ya ƙure mana. So abin da zan rufe da shi, matasan jihar Sokoto maza da mata, mu sani cewa mu a huska ta jihar Sokoto. Duk abin da mun ka yi kusan da shi za a yi muna alƙalanci mu jihar Sokoto. In mun yi abin da ya saɓa mu al'ada da shari'ar mu, za a yi muna alƙalanci da shi. In mun yi abin da a daidai, za a yi muna alƙalanci da shi. Yau abin da aka cewa duka arewacin Najeriya ko kuma duka Najeriya, jihar Sokoto ta yi kowace jiha ibada. Duk inda ka zo za ka ga matasanmu masallatayya, duk sana'ar da muka yi, in lokacin sallah ya za ka ga matasanmu suna ruhiya suna casi an dawo da sallah. Duk inda aka sana'a yau ka zo ka ga matasa da tsara an ka kira sallah, za ka ga matasanmu suna rufe shagunoninsu da wurarensu na sana'a suna ci ai sai an dawo sallah. Yau ko ɗan kabu kabu ka tare lokacin sallah ya ce ma zai yi sallah zai yi. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka shaida mu. So mu riƙe dignity namu, mu riƙe mutuncin mu, sannan mu riƙe sana'a. Kada mu ɗauki siyasa ɗai hanyar rayuwarmu. Mu samu sana'a duk wadda take da ƙanƙanta mu riƙe ta. Sannan mu guji cin mutuncin mutane, mu guji ɓata wasu, mu guji ɓacin uwayen wasu. Kowa yana da uba, kowa bai son a ɓaci uban shi. Siyasa za ka yi ta ko baka ɓaci kowa ba, kuma za ka tallata ɗan takararka ko baka ɓaci kowa ba. Ubangiji Allah ya sa mu yi lafiya mu ƙare lafiya, kuma Allah shi taimake mu ya taimaki matasan jihar Sokoto maza da mata da shugabannin mu. Wanga abubuwa da aka yi na hanyar sadarwa mu yi amfani da su ta hanyar da ta dace, kada mu saɓa daga wadda shari'a ta ce da al'adarmu.
A gaida Abubakar Shehu Wamakko kenan, tsohon daraktan kuɗi da ke ƙaramar hukumar mulkin Kebbe a jihar Sokoto. A nan shirin Ina Muka Dosa na wannan lokacin ya kawo ƙarshe. A madadin tashar Baraya Communication Sokoto da ke shirya wannan shirin, Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi.